Madala masu sauraron, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, da farko ga kanunsu. Ya zuwa yanzu mutane miliyan 14 suka shiga birnin Karbala a ziyarar 40 da take ci gaba. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa akwai shiri na musamman da take yi na ganin sojojin Faransa sun fice daga wannan ƙasa. An kula yarjejeniyar aiki tare tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Iran da Saudiya. To yanzu sai a gyara zama domin aji cikakkun labarun. Ya zuwa yanzu mutane miliyan 14 ne suka shiga Karbala a ziyarar 40 da take ci gaba. Gwamnan Karbala Nasif Jasim Al-Khattabi shi ne ya bayyana cewa ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka shiga birnin mai tsarki sun kai miliyan 14. Al-Khattabi ya kuma ce idan aka kwatanta da shekarar bara da kuma shekarun da suka gabata, a bana an fi samun yawan masu ziyarar ta 40. Gwamnan na Karbala ya ƙada cewa firaministan ƙasar ta Iraki ya bayar da umarnin a yi dukkanin hidimar ta cancanta ga masu ziyarar. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, kakakin 'yan sandan Iran ya bayyana cewa mutanen da suka ƙetare iyaka zuwa cikin ƙasar Iraki sun kai miliyan 3.700, yayin da waɗanda suka shiga suka fito sun kai miliyan 1.7. Masu fafutukar kare muhalli suna yin gangami a wurin taron da ake yi dangane da ɗumamar yanayi na Afirka ƙasar Kenya. Ɗaruruwan masu rajin kare muhallin da suka fito daga ƙasashe mabambanta suka yi cincirindo a wurin da aka buɗe taron a birnin Nairobi domin tattauna matsalar ɗumamar yanayi da yadda yake da tasiri a nahiyar Afirka. Wannan shine taro irinsa na farko da aka shirya wanda ya shafi nahiyar. Masu rajin kare muhallin sun riƙa ba da take da kuma ɗaga kwalaye masu ɗauke da take mabambanta da suka hada ga kira ga shugabannin ƙasashen Afirka da su dakatar da manyan kamfanoni na haƙo man fetur masu shigowa nahiyar suna gurɓata muhalli ba tare da ɗaukar matakai ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto da majalisar ministocinsa da kuma ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka ko Tarayyar Afirka sun yi wani taro a ranar Litinin a daidai lokacin da shugabannin ƙasashe suke ci gaba da isa birnin Nairobi. Taron na ɓangarorin biyu ya mayar da martani ne da akan yadda za a jawo hankalin manyan masu bakin faɗa akan harkar kare muhalli da kuma masu zuba hannun jari akan yadda za a fuskanci wannan matsala. Ƙasar Kenya tana da buƙatar abin da ya kai dala Amurka biliyan 62 domin aiwatar da shirin nata na rage fitar gurɓatacciyar iska mai ɗumama yanayin duniya. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Gwamnatin jihar ta bayyana cewa ta da shiri na musamman domin ganin sojojin Faransa sun fice daga wannan ƙasa. Firaministan ƙasar Nijar ya bayyana cewa akwai wani shiri da suke yi na ganin sojojin ƙasar Faransa sun fice nan ba da daɗewa ba. Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana haka a jiya Litinin a lokacin da yake gabatar da taron manema labaru, ya kuma bayyana cewa Jamhuriyar Nijar tana buƙatar hulɗa da ƙasashe waɗanda suke mutunta juna kuma suka yi tarayya akan wasu manufofi. A halin yanzu dai ɗimbin jama'a a Jamhuriyar ta Nijar suna gudanar da gangami da zanga-zanga a kowace rana kusa da sansanin sojojin Faransa wanda yake a birnin Yamai domin ƙara matsin lamba a gare su su fice daga wannan ƙasa. A ranar 26 ga watan Yuni na wannan shekara ne dai sojojin suka yi wa shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum mulki, suka kuma zarge shi da cin amanar ƙasa. An kulla yarjejeniyar aiki tare a tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Iran da kuma Saudiya.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Iran da Saudiya sun rattaba hannu a kan yarjejeniyar yin aiki tare a tsakaninsu ta hanyar wasannin sada zumunta a cikin ƙasashen biyu. A ranar Litinin da ta gabata ne dai aka yi ganawa a tsakanin Mahadi Taj, da shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Iran, da takwaransa na Saudiya Yasir Almashal, da ɓangarorin biyu suka tattauna hanyoyin aiki tare da kuma rattaba hannu akan yarjejeniyar aikin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen biyu za su riƙa ziyartar juna da kuma yin wasannin sada zumunta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Asiya ta jinjina wannan yarjejeniya tsakanin Iran ɗin da Saudiya. To, ƙarshen labarin duniyar kenan.